Dr. Nicholas ya bayyana shirye-shiryen na Pi Network a Consensus 2025. A Toronto an yi babban taro na duniya a Consensus. Dr. Nicolas Kokkalis, wanda ya kafa kuma CTO na Pi Network, ya yi jawabi mai cike da hangen nesa da sabbin tsare-tsare masu amfani ga dukkan masu harkar Pi Network a duniya. Ga kaɗan daga cikin muhimman abubuwan da Dr. Nicholas ya bayyana. Sauƙin haƙar crypto. Pi Network ya baiwa miliyoyin mutane damar haƙar crypto cikin sauƙi ta hanyar wayar hannu, ba sai ka kashe kuɗi ba ko ka wahala ba. Na biyu, ci gaba a kan fasaha. Dr. Nicholas ya nuna ci gaba da aka samu a kan Pi Wallet, Pi Browser, DApp, manhajoji da 'yan Pi za su iya gina su. Musayar na uku, musayar kai tsaye da Pi. Zai yiwu nan ba da jimawa ba mu riƙa saye da sayarwa kai tsaye da Pi coins tsakanin users ba tare da matsala ba. Na huɗu, saka jari a kadarori da kamfanoni. Pi zai buɗe damar amfani da blockchain wajen mallakar ƙananan kaso, wato fractional ownership, a kadarorin da manyan kamfanoni. Na biyar, kira ga ci gaba. Dr. Nicholas ya ƙarfafa duk masu Pi su ci gaba da kasancewa cikin tafiyar. Tabbas makomar Pi Network cike take da alkhairi da damar samun arziki. Wannan shine abin da aka tattauna a taron da aka yi na Consensus 2025 a Toronto, Canada. Don haka duk masu neman wani ƙarin bayani dangane da me Pi yake nufi da kuma ina ya dosa, to wannan bidiyon ko kuma wannan takaitaccen bayani zai daɗa wayarwa da mutane kai a gane cewa Pi fa suna yin kyakkyawan shiri ga duk masu amfani da Pi Network, ga wanda suka yi holding da kuma wanda suka yi mining ɗin shi. Don haka shi kusan ana so a dinga ciniki da saye da sayarwa ne kamar fiat money, kamar kuɗi na gargajiya yadda zaka je ka shago ka sai abu. To ana so nan gaba a ce Pi ya samu wannan gurbin a duniya. Wannan ne yasa ake ta harkokin fasaharsa a cikin developer ɗin da suke samarwa. Don haka masu matsaloli irin na su tentative approve, irin matsaloli na Pi kusan suna ne wannan matsaloli domin a ci gaba da holding ɗinsa don kar a don ciki, amma ba jima ba ana sa ran za a sakarwa mutane da yawa Pi ɗinsu, domin a haka ne ake tafi da Pi har ya zo darajar da ya zo. Idan ba ku manta ba, a shekarar abin burutu, a yanzu kuma ga yanayin yadda Pi yake bugawa. Da haka kar mutane su damu, su ci gaba da mining, insha Allahu za a samu alkhairi a cikin Pi Network. A ɗan Isa 3, ku yi join ɗin mu a Telegram ɗan Isa 3 domin samun update. Kuna iya bin mu ta TikTok ɗan Isa 3 ko a ɗan Isa 3. Mun gode.